A gidan Uwala za a samu waɗannan kuɗin miliyan 300, kuɗin fansan waɗannan yaran. To jama'a, waɗanda ba san me ke faruwa ba, waɗannan yaran 'yan jihar Kaduna ne. A Millennium City Keke an shiga har cikin gida an kwashe waɗannan yaran, kuma waɗanda suka kwashi waɗannan yaran sun buƙaci wai sai an biya kuɗi naira miliyan 300 sannan za su ba da su. Wanda a halin yanzu an saka iyayensu a masifa. Gashi nan, bari ku ji me suke cewa.
Neman taimako don Allah, jami'an tsaro, gwamnatin jihar Kaduna, muna neman taimakon ku. Kuɗin da suka kira ba mu da su, ba mu da hanyar da za mu nemi wannan kuɗin. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taimakawa da addu'o'i da gudunmuwa, donation ɗinsu.
Takaice muku da yadda abin nan ya faru, shi mahaifinsu ya fita nema, ita kuma mahaifiyarsu sakamakon ta haifi yara guda biyu ta je an san magani asibiti kamar yadda aka umarce ta ta je. Kafin su dawo zuwa suka tarar yara ba sana. Bayan haka suka shiga wani hali, daga baya kuma aka kira su wai ana neman miliyan 300. To a ƙarshe dai ina so dan Allah ku tura wannan saƙon zuwa ofishin Uba Sani, wato gwamnan jihar Kaduna. Ina da yakinin bai san da wannan matsalar ta faru ba. Idan har wannan saƙon kuma ya riske ka, mai girma gwamnan jihar Kaduna, dan Allah a duba bayan Allah nan, a sa jami'ai su yi duk iyakar yin su domin kuɓutar da waɗannan yaran ƙananu. Wannan ɗan ƙanƙanin na ciki ma fa maraya ne, domin iyayensa sun rasu, riko aka kashi gidan, ɗan yayansa ne. A ƙarshe kuma gwamna Uba Sani, muna kyautata zaton cewa insha Allah in dai ka samu wannan labarin za ka yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da yaran nan sun tsira.